Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation da suke kan yanar gizo, wato Facebook kenan da YouTube channel ɗinmu da kuma TikTok, a inda muka saba gabatar da karatuttuka daban-daban da fa'idoji da asrar masu girman gaske. To insha Allahu rabbi za mu ɗora, kuma lambar wayar da muka saba amfani da ita idan aka duba a jikin bidiyon gata nan a rubuce. Sannan akwai fa'idoji da muka yi bayani a kashi na farko game da shekarar 1446 Hijiriya wacce muke ciki, da kuma wato bayanai da muka yi na ƙarshen shekarar 1445 da farkon shekarar 1446. So mun yi kashi na biyu inda muka faɗi wasu fa'idoji da suke da alaƙa da shekarar da sunayen Allah da kuma aya. Sannan mun yi a kashi na biyu, a kashi na uku, wato mun yi kashi na farko da na biyu da na uku. To yanzu za mu ɗora a kashi na huɗu in Allah ya so ya kuma yadda. So ita dai wannan ayar kamar yadda muka rubuta ta, ita ce inna haza
La rizquna
ma lahu Min nafa.
min nafadi. Ba haka. Ba Allah ba, ba ka iya wannan magana.
Na'am.
Shi kadai yake iya wannan magana.
To wannan ayar inna haza la rizquna ma lahu Min nafad.
min nafad.
Muka ce adadinta yana ɗaukar 1446 idan aka tare.
Allahu akbar.
So muka kawo sunayen Allah Hakimu, Razzaqu, Gani, waɗanda su ma suke ɗauke da wannan adadi.
Allahu akbar.
Muka ɗan faɗi wasu kaɗan daga cikin fa'idoji da suke da alaƙa da wannan.
Alhamdulillah.
To a kashi na huɗu da za mu ɗora, akwai la ilaha illal lahu.
Allah.
Karwakalla tana ɗaukar adadin hawaya.
Hawaya.
165 ko?
65. Na'am.
So idan muka ɗauki la ilaha illallah tana ɗaukar adadi 165. Daga cikin kuma asma'il husna akwai sunan Allah da ake kira Gaffaru.
Gafar, na'am.
Fa qultu astaghfiru innahu kana gaffara.
Allahu akbar.
Akwai sunan Allah da yake Gaffaru. Idan muka ɗauki Gaffaru, shi kuma sai mu tare adadinsa. Gainun tana ɗaukar 1000.
1000. Ya jamo.
Sai mu ɗauki fa'un 80 ko? 1080.
Da 281.
1281. Gafaru ko? To saboda gainun tana ɗaukar 1000 kamar yadda yake haka a rubuce.
A ainihin abin da sharik.
Sai fa'un tana ɗaukar 80. Sannan sai alifi yana ɗaukar 1, sai ra'un tana ɗaukar 200. Sai ya ba da 1281. Sai mu haɗa da adadin la ilaha illallah 165, sai ya zama nan 300, 14 nan, sai ya zama 1446.
A zikirin shi kawai za ka yi. La ilaha illallah al-ghaffar, sai ka sa alif ta'rifi.
Na'am.
La ilaha illallah al-ghaffar.
La ilaha illallah al-ghaffar.
Ai shi kenan.
To wannan yana daga cikin kashi na huɗu, sirri mai girman gaske na wannan ainihin wato shekara ta 1446, wanda insha Allah rabbi kamar yadda muka yi magana za mu kawo su kaifiyoyi daban-daban. So ana yin wannan wuridin kamar yadda Malam Usman Majazubul Faida da muke gabatar da wasu karatuttuka lokaci bayan lokaci da fa'idoji ya bayani, ana iya karanta shi la ilaha illallahul gaffur ko gafar.
Gafar.
To
La ilaha illallah al-ghaffar.
La ilaha illallahul gafar. To akan karanta shi 1446, wannan adadin kenan. Amma kafin nan za a istighfari wannan adadin 1446, sannan sai a yi wannan tasbihin, sai kuma a zo a karanta salatin annabi shi ma wannan adadin 1446. So shi ma kamar yadda muka faɗi a waɗancan kaifiyoyin a baya, so zai zama ana iya ɗaukar aikin adadin kwanaki 21, adadin yawan harfan ayar kenan. Sannan ita kanta ayar ana karanta ta, ma'ana Idan an karanta istighfari 1446, to sai a karanta ita wannan ayar inna haza la rizquna ma lahu min nafad kafa 1446, sai a karanta kuma la ilaha illallahul ghaffar. Shi kuma za a yi wannan tasbihin shi ma 1446, sai a cike da salatin annabi shi ma wannan adadin 1446. A wacce kaifiyar ta uku da ta biyu da muka yi magana, sunan Allah ne muka ɗauka Hakimu Razzaqu Ganiyu. A nan kuma la ilaha illallahul ghaffar ne. Ko ka ce la ilaha illallahu ya gaffaru ko la ilaha illallahul ghaffar, to duk zaka iya amfani da su akan haka. Ko ka ce la ilaha illallah sai ka sa ya unnida'i shi sunan Allah, la ilaha illallah ya gaffaru, la ilaha illallah ya gaffaru, ko kuma la ilaha illallah gaffar. To duk wanda aka ɗauka ɗin, amma dai 1446. Sannan kuma ana iya rubuta su kamar yadda suke a haka. Farko a rubuta ita ayar kafa 1446, sai a rubuta la ilaha illallahul ghaffar. Amma in la ilaha illallahul ghaffar ne za a samu arifa akan sunan Allah al-Ghaffaru kenan zai zama. Idan kuma la ilaha illallahu ya gaffaru ne, to ba za a samu arifa ba, sai a sa ya unnida'i, sai a yi gainun, sannan kuma sai a yi fa'un, sai a yanke da alifi, sai a yi ra'un. To wannan jalabi ne mai girman gaske kuma sirri ne mai matukan tasiri.
Ban manta a wasu shekaru da wani malami na bani wannan sirri.
Na'am.
Inna hadha la rizquna min lahu min fad.
Wannan ayar.
Bangaren rubuta ana sha 1111 ya kasha.
Na'am.
To ni ma yanzu na abin nan aka na shiga gonan malam.
Na'am.
Na ba da shi garawa. Kamar da mu Sakkwato muke cewa garawa.
Tabbas. Masha Allah.
Saboda haka ana iya abin nan da shi.
Ana iya rubuta ta 1100.
11.
Na'am.
In ana so, in abin so ne.
Na'am.
A yi shi kamar so a sati ɗaya ana sha.
Na'am.
Kuma za a yi amfani da zuma.
Na'am.
Ana shan shi.
To kuma kaga kamar yadda muka ce a wannan shekarar 1446, kuma gashi ita ma ayar ta ɗauki wannan adadin.
Saboda haka ana iya yi
wannan adadin. Na'am. Tunda zai baka 1446 sannan kuma adadin ayar kenan.
Kuma shi dama malamin hisabi.
Na'am.
Ai dama don haka aka hisabi.
Aka yi hisabi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Saboda haka a yin ta da adadin nata ya fi muhimmanci da ɗaukar wani adadi wanda ba haka ba.
Wanda ba na abin nan da sauransu ba. Na'am. To masha Allah. To wannan dai a taƙaice kenan, insha Allah rabi za mu ɗora a kashi na biyar game da wasu fa'idoji na abin da ya shafi wannan shekara ta 1446 a miladiyar, ko kuma in ce hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma lambar wayar muka yadda muka ce ga tana a rubuce, sannan shafukan mu su ne YouTube channel da TikTok da WhatsApp da kuma Telegram da ake bibiya ta kan lambar wayan kenan, sai kuma wato YouTube channel da mu, sai Facebook. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Za mu dora a kashi na biyar cikin yardar Allah insha Allah rabbi. Masha Allah.
Malam, Allah saka mishi da Muna fata wannan kai dan su kuma Allah ya ba da ikon yi.
To amin amin, Allah ya taimaka. To amin amin, masha Allah.